Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alamin Islamic Center, ku je, tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Muhammad Sani, wacce aka fi sani da Ummi Karma.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman wannan maganinmu da ya shahara, wato Masturbation Flush Out. Wannan magani yana maganin cututtuka da dama da suka shafi al'aurar ɗan adam, wanda duk matsalar da ya haifa maka, kama daga kan ƙanƙancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, ƙuraje, wasu ma tana kai su hatta ga matsalar rashin haihuwa, sun yi sun yi ba su samu biyan buƙata ba. Idan ka san ka aikata istimina'i, ka zo wannan cibiya ta tanadar maka wannan maganin da za ka yi amfani da shi tsawon sati 2. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata. Ina mutane masu fama da matsalar hepatitis, wato hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar hawan jini, suga, ulcer, sikila, ku garzayo wannan cibiya ta Al'amin.
Ina mata masu fama da matsalar sanyi, wato infection.
Wata za ka same ta ya haifar mata da matsaloli kala-kala irin su fitan farin ruwa, rashin sha'awa, rikicewar al'ada, ƙuraje, kai wata ma hatta yana kai ta ga matsala ta rashin haihuwa.
Ku garzayo ku zo wannan cibiya ta mu ta Al'amin. Insha Allahu za ku samu biyan buƙata.
Ina mata masu fama da jinnu, wato shafar aljanu, wata za ka ganta shekarunta sun ja amma ko mashinshini babu, an rasa gane kan matsalar. Wannan sharri ne na jinnul ashik. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da za ku yi amfani da shi, in Allah yadda za ku samu biyan buƙata. Ina masu fama da matsalar cutar HIV? Haƙiƙa cutar HIV na da magani, sai dai kai ne baka san maganinta ba, saboda Ubangiji babu cutar da ya saukar sai da ya saukar da maganinta. A saboda haka ne a kullum muke yi wa manya-manyan malamanmu godiya bisa jajircewa da yin nazari da bincike, inda suka binciko mana sahihin maganin da za ka yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ka rabu da wannan matsala.
Babban ofis ɗin yana nan a Kano, Na'ibawa Zaria Road, a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma muna nan a Rafin Atiku a Royal Plaza, shago mai namba 10. A Suleja kuma muna nan a General Hospital, Pass and Garden.
Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Niamey, Agadas, Difa, Tawa da kuma Maradi. A Agadas muna nan a Rocin Kare kusa da masallacin Larabawa. Mutanen Libya za ku iya samun mu a Tripoli, Misrata da Sabaha. Mutanen Ghana za ku iya samun mu a Akara. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala, Ngaoundéré da kuma Yawunde. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, za ta iya aika maka maganinka duk inda kake cikin aminci da ikon Allah.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Assalamu alaikum.
Kuskure ne na yi bazan.
Bismillah, bismillah.
Zo ki zauna.
Bacci ma ba na yi. Yanayi, yanayi.
A zauna, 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 zauna.
Yanayi, yanayi, wayo.
Sunana Nafisa, kuma ni ƙawar Nihal ce.
Na san ki.
Na zo ne na faɗi gaskiya akan abin da ya faru da Nihal.
Tana ina?
Kuskure ne na yi, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba. Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake karma zai ruɗa ni. Yanayin ne ya jujjuya, na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi ne, ah, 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 yanayi ne, ah. Ina ta kuka, rana ta yi zafi, inuwa ƙuna ya zanye. Laifin da na yi rashin sani ne, taimaka ya zanayi. Inda laifi na yi, inda kuskure ne na yi, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba, ko bacci ma ba na yi. Yanayi, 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 wayo, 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 yanayi, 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 yanayi.
Ki gaya mana me kika sani game da ɓatar Nihal?
Kin ga, dan Allah ki daina kukan nan. Kin saka mu cikin rudani. Ki gaya mana abin da ke faruwa.
Dama akwai wani ɗan gidan Sanata Dambo da ya ce yana son ta. To amma ba ta yadda ba. Sai ta nemi shawara a wurina.
Ehe.
Ta amince musu za su je gurin shaƙatawa da holewa. To amma ba ta yarda ba. Daga baya kuma sai na ba ta shawara ta amince. Amma tare da ni za mu tafi.
Ina da wani information ne. Wani sabon information ne na samu. Okay, to.
Mama, dama na kira wayan Nafisa ne bata ɗaga ba, shine na ce bara na zo na ji ko lafiya.
Ai ko Nafisa garin sauri ta bar wayanta a gida ta tafi gidan ƙawarku Nihal.
Gidan su Nihal kuma?
Lafiya kuwa?
A'a, lafiya ƙalau mama. Bara na tafi kawai mama. Sai an jima.
Anya yaran nan suna da gaskiya kuwa? Allah sa mu ji alheri.
Hello, Bitu. Bitu, kana ina? Akwai matsala fa, Nafisa ta tafi gidan su Nihal.
What? Calm down, please. Nan zuwa. Jira ni.
Ok, to shikenan. Aha.
Sir, akwai new development. Saboda yayan Nihal ya kira ni. Kuma ya yi min bayani mai gamsarwa cewar suna zargin ɗan gidan Sanata Dambu game da wannan al'amari da ya faru da ita.
Sanata Dambu, Sanata Dambu. Akwai wani ɗansa babba ai mai suna Manir ko? Idan zarginsu ya tabbata, ina ganin abin harinmu ya shigo hannu.
Kuma daman akwai ɗan rumors haka da yake yawo. Wasu mutane suna zargin yana ɓata ƙananan yara.
Ok. To ina ganin kawai abin da za ka yi, ASP, you should gather any evidence da ka samu a gurin. Mu samu full evidence dai na yadda za a yi mu kama yaran nan.
Consider it done, sir.
Yep. Thank you.
With your permission.
Carry on.
Jina nake karma zai ruɗa yanayin ne.
Amma me yasa Nihal bata gaya min cewa ɗan gidan Sanata Dambu yana son ta ba?
Kai ma ka san ba ta gaya maka ba.
Why?
So ta san zaka mata faɗa, kuma su kusan fara exams.
Bayan wannan ba wani abu da ta gaya miki ko wani barazana saboda kin amince mata da ta yi da farko?
Amma daga baya ta amince. Amma kafin ta amince sai da na tabbatar mata da cewar tare za mu tafi sallah.
Ok, ba kuma. Da Allah bari na je na dawo. Ina zuwa yanzu nan.
Nafisa,
Anya kuwa ba kya ganin ba mai kuskure ba na zuwa wurin gayan nan?
Ko kusa, ba wani kuskure da muka yi. Ke ma kin san duk abin da yake ran mutum na rashin gaskiya, idan ya ga mutum biyu ne a guri baya iya yi.
Kin ma dai kin san wallahi saboda kin matsa mani na zo gurin nan. Inda ba dan ke ba sai dai shi ya biyo ni inda nake.
Amma ke kina tunanin yayanki zai iya bari ki tsaya da saurayi a wuri bayan burin da ya ci akan ki na karatu? To bari ki jin gaya miki, wannan fa dama ce muka samu ta karɓar kuɗin fati a wurin gayan nan.
Ke kina ganin kamar yayi hakan ya dace daga haɗuwa da shi a fara tambayar sa kuɗi?
A'a, ba wani wuri da yi. Karɓar kuɗi irin wa'innan kuɗin a gurin 'ya'yan masu kuɗi su ba komai ba ne a wurin su. Dan Allah kake mana baƙin ciki, ki kwantar da kai mun ci arziki mu wuce wurin nan.
I'm so sorry fa na baku kuna jira.
Lafiya?
Lafiya Nihal, me faru?
Ba komai. Kawai dai wurin ne na ga kamar ba zai ɗauke mu ba.
Nihal, ya haka? Ya kike yin abu kamar ba wayiya ba?
Kaga, sauri muke yi, ka gaya mana dalilin da ya sa ka kira mana.
Ba komai, ku sha lemu.
Mun ƙoshi.
Me haka? Ya kike yin abu kamar ba wayiya ba?
Amma wallahi ka ji kunya. Kuma ka bani mamaki. Dama akwai abin da yake ranka har ya sa ka kirawo mu nan da wani dalilin ka na daban. To bari in gaya maka. Idan har baka kiyaye ba, wallahi sai na fita na tona maka asiri, na gaya wa duniya waye kai.
Ai kuwa wallahi da kin yi kuskure mafi girma a rayuwarki. Wallahi da sai na lalata fuskar da ke takama da ita. Wallahi yanzu ma dan akan idan mutane ku shigo da sai na yi maganin ku. Amma next time wallahi ba ku isa ku tsallake tarko na ba. Shashashin banza, shashashin wofi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Nafisa. Nafisa.
Breto, wallahi zuciyata tana cikin matsanancin firgici. Ina ƙoƙarin ƙasar sirrin.
Nafisa, ki yi haƙuri, za ki iya. Ni ce ake tunanin ma ba zan iya ba. Ba zan iya riƙe wannan sirrin ba. Don Allah kar ki bari sirrin da ake ɓoyewa ya fito. Ki yi haƙuri.
Amma ke da ƙawar arziki ce. Da kin bari ne ta gaya mana halin da Nihal take ciki. Ko kuma dan ba ƙawanki bace ta bata. A tare kuke ko da yaushe. Amma yau an waye gari duk kuna kana gaban iyayenku. Ita ko ba wanda ya san halin da take ciki. Me yasa kike ka a faɗi gaskiya?
Ba wai tana hana ni faɗar gaskiya ba ne. Kawai tana tsoron barazanar da ake jefa mu a ciki ne.
Ai irin wannan kuskuren da kuka aikata shine yasa Nihal ta daɗe a hannunsa. Da a ce kun fito tun da farko kun gaya mana gaskiya, da hukuma ta yi maganinsa.
Ki yi haƙuri, wallahi ba mu ɗauka abin zai yi tsanani har haka ba. Nafisa, tare muke da Bitu yana waje, mun je gida mama ta ce kina nan.
Ina za ki je?
Ki je bayan Ramsu ta ce ki shi. Dama akwai Bitu ɗan class ɗin ya zo yana ƙofar gida yana jira na. Yanzu zan je in dawo, ba daɗewa zan yi ba anti.
Kar ki daɗe.
Kun sha bamban da ASP Lado, dan da ka kira shi a waya mun yi magana ya ce min zai je gidanka ya same ka. To amma
Ai ni wato ranka daɗe bani da lokacin jira ne ko da minti ɗaya ne. Yanzu haka yarinyar da ta kama wannan labari tana gida, na ce lalle lalle a riƙe ta kar ta je ko ina har sai kun zo. Duk yadda za mu yi, dan Allah mu sauri mu je mu ritsa ta, ka san ba a rena shaida.
Ka gane wannan abin da ɗaura kai yake. Tun bayan tafiyar ASP nake zaune nake ta juya maganar a kaina.
Yallaɓai, ba a rena shaida ko ya take idan har aka zo wannan gaba.
Ba wai ban yarda da abin da kake faɗi ba ne. Kawai ina ta nazazzarurruka ne akan abubuwan, wani abu ya ɗan tsaya min a zuci. An sace Nihal kuma an nemi kuɗin fansa. Idan ɗan gidan Sanata Dambu ne, ina ganin ba kuɗi zai nema ba, sai dai ko ya yi wani abu da ita na shashanci, amma ba zai nemi kuɗi ba a wannan abin daga wajen danginta.
Yallaɓai, ka gane cewa shi fa ba shi ba ne yake da kuɗin, babansa ne. Saboda haka a wannan zamanin wallahi ba abin da mutum ba zai aikata ba.
Alhaji Mustapha, na yarda da kai. Kawai dai maganar ne bata zaunan min har yanzu a zuciya ba tukun.
Na rasa me kuke so in yi wallahi. Ni ban san me kuke so in yi ba. A wannan case ɗin ni ko so kike in yi dai aikin nan da kaina ne.
Alhaji Mustapha, calm.
Ba wani magana calm down. Why should I calm down? Ya mace fa aka kama. Duk abubuwan da kuka yi tun da aka fara abin nan kun ƙi kawo wata ƙwaƙƙwarar hujja ko wani abu.
Na fahimci condition ɗinka, amma abin da nake so da kai, zafin rai fa da kake kallo ba ya iya sa a ci nasarar abin da ake son a yi. Alhaji Mustapha, aikinmu yana da ƙa'idoji da yawa. Abin da yasa duk kake ganin kamar ba ma aiki, wato aikinmu yana ɗauke da wasu abubuwa da ba za ka taɓa fahimtar abin ba sai idan kana cikin aikin ko ka san yaya aikin namu muke gudanar da aikin.
Idan har za ku iya kama Garba direba a matsayin suspect, shi me yasa Manir ɗin ba za ku kama shi ba? Ko shi dan da kuke da shi dan gidan sanata ne, shi yasa kuke ganin cewa shi wannan ya wuce doka?
Is okay. Yanzu ai gashi ASP Lado ya je gidanka. Zai je tattaro mana hujjojin da za mu iya gabatarwa wadda za su ba mu damar mu kama shi wadda ake zargin. Mu aikinmu yana da tsari, ba za mu iya haka kurun mu kama shi ba sai mun tabbatar da muna da hujjoji da zai ba mu dama mu kama shi. Ina ganin kawai ka tafi gida. Everything will be alright insha Allah.
Yanayi, ah.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere i ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀, mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashar ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashar za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Ai ta ce wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! I want to talk!
Hooray!
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Yanayi.
Wallahi kin san Allah Allah nake mu gama karatun nan saboda ina da ambition.
Ambition kuma, amma ba maganan aure ba ne.
Aure? Ai ni daddy na ma bai taɓa mun maganan aure ba. Ni da nake da burin in zama likita?
Wannan maganan gaskiya ne. Amma kuma meat pie fa yayi daɗi.
Ya miki daɗi sosai? Yau kika san ciki na an rarrabe.
Assalamu alaikum. Lima, Aisha, ya kuke? Lima, dama wajen ki na zo. Idan ba ki dan ba, akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu tattauna.
Tashi ki je mana.
Ka kira ni ka ce akwai wani magana muhimmancin nan za mu yi, kuma na gan ka yi shiru.
Ok. Lima, tun a baya, tun tsawon lokaci akwai wani abu da nake ɓoyewa a cikin zuciyata game da ke. Sannan kuma ya daɗe yana min yawo, amma kuma na kasa furta miki.
Kaga, ka fito ka gaya min abin nan kake son ka faɗa. Sai kuma ni in baka amsa.
Haba, ki gane mana Lima. So nake mu ƙulla friendship da ke, sakamakon zuciyata ta ce min tana son ki.
Dakata, ni karatu ya kawo ni ba soyayya ba.
Lima ne?
Wai wannan ne ya kalli sabon idona ya ce yana so na.
Haba ma tunda ta ce ba ta son ka, me na ɓata lokacin ka?
Dakata Junior, laifi ne don na bayyana muradina?
Dakata. Lima, let's go.
See and see, be careful. Kar ka sake min irin wannan maganan kuma. Ta so mu je.
Dakata, dakata. Wannan shirme ne da rashin sanin ya kamata. Sa'a ka ci da bata yaga ka a cikin mutane ba, kai baka san wace Lima ba.
Kaga dakata, a'a. Ni wannan abin yana bani mamaki. Mene na damuwa? Na daɗe ina jin Lima a cikin zuciyata. Kuma ka sani cewa ni ba mutum ba ne mai barin abin da ke cikin raina.
Dakata. Ok, haka ce? To daga yau kar ka sake cewa kana son duk wata yarinya da take cikin White House. Ba na so, don ba haka tsarin ƙungiyata take ba.
Wato ni abin da yake damuna a nan Junior shine duk wani wanda ya yi yunƙurin yin mu'amala da wata a cikin makarantar nan, musamman a cikin White House, sai ka yi ƙoƙarin hana shi. Ka tuna haka ma ka yi wa Musin. Kuma ni abin da nake so ka sani cewa I love Lima, kuma zan ci gaba da bayyana da ƙudurina har sai na yi nasara.
Dakata. Lima ba tsararka ba ce. Kai, bari ma in fito maka a mutum. Lima ta wuce, amma ko ni ban furta mata ina son ta ba, sai kai ka zo ka furta mata ka ce kana son ta. To wannan shine last warning da zan maka na ƙarshe a wannan school ɗin. Ba na so in ji ko da wasa ka ƙara nuna cewar kana son Lima.
Ya jujjuya, na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi, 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 yanayi. Ina ta kuka, rana ta yi zafi, inuwa.
Ni fa raina ya fara ɓaci da wannan kes ɗin. Wai a wane dalili ne zargin 'yan sanda zai tsaya a iyakanmu?
Saboda suna tunanin mu ne abokanan faɗan gurin ɗinsu. Shi yasa kawai wannan shine dalili, ba komai ba.
Kai, Junior, wannan ba hujja ba ce. A wane dalili za mu sace ta kuma a ce har mu nemi kuɗin fansa?
To me za mu yi ma da kuɗin iyayenta bayan mun riga da mun gama haɗa kuɗin fatin mu?
Ni wallahi na yi nadamar shiga cikin group ɗin nan. Da babu wata 'yar tsama tsakaninmu, ni ba da ba wanda zai zarge ni.
Yanzu ne za ki tunanin faɗin haka. Me yasa lokacin da yake cikin jin daɗi da walwala baki tunanin faɗin wannan kalaman daga bakinki ba sai yanzu? Wannan wani irin magana ne?
Gaskiya Asma'u, bai kamata ki faɗa haka ba. Mu dukanmu kowa ya san ba mu da hannu wajen ɓatan Nihal. Dole za mu tsaya mu ga mun gudu tare, mun tsira tare.
Wai me yake damun ki ne? Me yasa zaki je gidan su Nihal bayan kin san asirin mu zai iya tonuwa?
Nuratu, ba za ki gane ba. Wallahi kwata-kwata ba na cikin nutsuwa ta.
Dukanmu babu wanda yake samun nutsuwa a cikin mu. Dukanmu ba ma cikin nutsuwa.
Ni kwata-kwata ma ban san ta ina zan fara rubuta exams ɗin nan ina cikin wannan damuwa ba wallahi.
Haka zaki daure ki cire wannan abun a ranki. Kin manta kwanakin baya ke kike bani shawara akan kar na saka wannan abun a raina?
Haka ne, amma na gaya miki kwana biyun nan ina yawan mafarkin Nihal. Tun tana zuwa tana min murmushi, har ya zama na yanzu barazana take min, Nuratu.
Nafisa, kin sa abin ne da yawa a ranki. Ni aka zaci zan yi irin wannan abu.
Nuratu, ni dama tuntuni jikina ya riga da ya bani. Ko da a ce an samu matsala da wurinki, da wurin matsalar za ta gushe daga wurinki.
Me yasa kike yin wannan zaton, Nafisa?
Dalilai guda biyu ne, Nuratu. Na farko, kin fi mu gogewa ta ɓangaren sanin ƙalubalen rayuwa. Na biyu kuma, kin yi ƙoƙari sosai wurin danna abin da yake tsakaninki da Umma.
Babu maganan ina da babbar ƙwaƙwalwa a nan. Daurewa kawai zaki yi, ki cire wannan abin a ranki, ki ɗauko karatu ki saka.
Haba Nuratu, ta ya kike tunanin cewar zan iya karatu a cikin wannan yanayin da nake ciki?
Za ki iya mana.
Yawwa Bilal, na ji daɗin zuwanka, don yanzun nan nake so in je wurinka saboda in yi maka wata magana.
Wai dan Allah, har sau nawa zan faɗa muku cewa ku daina yin wannan maganar? Kwata-kwata magana ba ta da amfani, ku manta da ita, ku daina yi.
Nafisa ce take ta ɗaga hankalinta.
To yanzu ba kwa tsoron cewa wani zai wucewa ya ji kuna wannan maganar? Ko kuma iska ta ɗau maganar ta kai wani gurin? Shikenan fa asirin fa ya gama tonuwa.
To ka faɗa mana yanzu, ta wace hanya Nafisa za ta dawo daidai?
Ta hanyar da muka bi a baya muka zauna daidai, ita za mu ƙara bi.
Kamar yaya kenan?
Abin da yake faruwa shine idan mutum aka ce ya aikata laifi, kuskuren da yake fara yi shine mai rashin samun nutsuwa da sukuni. Kuma ita rashin samun nutsuwa da sukuni na da alaƙa da me rashin samun kwanciyar hankali. Idan mutum ya kasa samun kwanciyar hankali, ya rasa hutunsa. Kuma ɗan adam yana samun hutu ne a sanda yake bacci. Shi kuma Nafisa kwata-kwata ba kya iya bacci. Don haka kina buƙatar bacci wanda babu mafarki a cikinsa. Abin da ake kira da deep sleep.
Bilal, ni kuma cin ma ba na sanyi. Don ina kwanciya nake fara miyagun mafarke-mafarke cikin tashin hankali.
Karɓi wannan.
Amma me wannan bitu?
A shi lamari na bincike irin wannan idan ya taso baya tsallake kan kowa. A matsayinku na malaman makaranta, bai kamata a ce irin wannan abin yana faruwa a cikin makarantar ku ba tare da kun ɗauki mataki a kai ba.
Yallaɓai, ka san lamarin yara, musamman idan aka ce a private school ne. Duk shekara suna gabatar da irin wannan fatin.
A iya sani na tun da na taso, yayin da makaranta za ta yaye ɗalibai, takan gayyato iyaye ne tare da malamai su zauna saboda a taya yaran nan murnan gama jarabawarsu. Haka zalika, idan har akwai wani kuɗi da makaranta za ta buƙata, to ba kan ɗalibai kai tsaye take zuwa ta nemi kuɗin nan ba. A iya sani na, na sani makarantu daban-daban suna da tsarin buga takardu, wato letters, da za su tura wa iyaye domin su buƙaci irin wannan abin da suke da buƙata na kuɗi ko na wani gudunmawa saboda a samu a yi wannan abin da yaran suke da buƙata a yi musu.
That is true, sir. Wato abin da yake faruwa a nan shine shi wannan fatin da kaji ana magana ba wai a cikin makarantar ake yin sa ba. Yaran suna haɗa shi ne bayan makarantar ta sallame su, ta yaye su daga jerin ɗalibanta. In kuwa aka ne, kaga makarantar ba ta da ikon ana su.
To ko yayin da duk wani mugun abu ya faru a wajen fatin, dole bincike zai buƙaci malamai da ɗaliban da duk wasu abubuwan mutanen da ya shafa da suke da alaƙa da makarantar. I'm very sorry to say, malama, gaskiya kuna da sakaci. Bai kamata a ce kun bar yaran nan sai abin da suke so za su yi ba. Ya kamata a ce makaranta ce za ta tsawatar wa yaran nan in suka aikata irin waɗannan abubuwan, ba wai kawai a bar yara su yi gaban kansu ba.
Haka ne sir, mun fahimci kuskurenmu kuma tabbas mun san mun yi kuskure. So amma muna neman alfarmar da a ba mu belin yaran nan.
Saboda yanzu haka zancen da nake maka, yaran nan suna dab da fara zana last exam ɗinsu. Ci gaba da zamansu a nan, ranka ya daɗe, zai tabbatar wa da duniya irin history ko kuma halin da school ɗinmu take ciki.
To, za mu iya ba da belinsu bayan mun bincike su ɗaya bayan ɗaya. Kuma malam, abin da zan faɗa maka, ko da mun yi hakan ba zan ba da belinsu ba har sai iyayensu sun zo sun sa hannu kafin na sake su.
Haka ne ranka ya daɗe, za mu ji daɗi idan aka yi mana hakan. Da fatan kuma za ku guji kama zance mara tushe saboda kare mutuncin makarantunmu.
Malam, duk abin da ya tabbata a kansu shi za mu fitar a kan ɓatar yarinyar nan. Matuƙar mun kama wani da hannunsa a cikinsu, to haka za mu sanar da al'umma. In ko ba mu kama ba, to iya abin da binciken mu ya nuna shi za mu yi.
Allah ya saka da alkhairi.
You're welcome. You're welcome. You're welcome.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwa.
Haka suka maka, Garba? Allah ka zama gatan mu. Me yasa ba za ka gaya musu ba kai ne ka sace ta ba?
Ta ba duk rantsuwar da zai musu ba za su taɓa fahimta ta ba. Ne musu duk rantsuwar da ya kamata duk musulmi ya amfani da ita wajen tabbatar da gaskiyarsa. Tabawa, sun ƙi fahimta ta. Tabawa, da zan iya haɗiyar Kur'ani domin su fahimci gaskiyata, wallahi zan iya aikata hakan, ko da hakan kuwa zai zama ajalina. Na san zan mutu cikin aminci.
Ba za ka mutu ba, Garba. In Allah ya yarda za mu ci gaba da kai kukanmu wurin Allah. Allah yana tare da mai gaskiya. Zai shiga cikin lamuranmu.
Sa, a sake shi kuma? Amma sa, kamar shi kaɗai ne suspect ɗin da muke da shi a hannu, sa.
Kaga, ku ba da belinsa under condition kawai.
Sa, kamar kana so ka ce shi ɗin ba abin zargi ba ne ba, sa.
Akwai abubuwan zargi da yawa, amma zuciya na ya ɗan fara rawa a kansa, saboda haka ku sallame shi amma a sa ido a kansa.
Ok sa, a sake shi sa.
Na tura ASP Lado zai je, akwai ɗan wani bincike da zai yi mana a gidan shi Alhaji Mustapha. Mun ƙara samun another suspect a wannan case ɗin namu, ɗan gidan Sanata Dambu.
Dambu kuma, sa?
Kaga, yanzu je ka ka sallama wancan mutumin. An jima idan ya dawo sai in kira ka mu ƙarasa magana.
Ok sa.
Okay, alright, carry on.
Sannu Habibi. Ai kuka na saka mishi. Na ce mishi ya taimaka ya fito da kai saboda idan ba a fito da kai ba, ba zan iya rayuwa ba.
Habiba, kar Allah ya jarraba maƙiyina da wannan ƙaddarar. Ƙaddarar da za a ce kes ne wani ya ɓata ko kuma ya mutu. Kai, ana shan wahala. Na sha wahala. Na sha wahala. Kai, na sauƙi.
Insha Allahu za a ganta. Allah zai bayyana ta.
To, Allah ya sa, Allah ya sa. Amin. Ba ma kuma wannan ba, akwai fa sauran rina a kaba. Kes ɗin nan fa ba ƙarewa yayi ba. Beli na aka ba. Babu wani abu da zai saka na samu kwanciyar hankali har sai an ga Nihal. Saboda haka, mu ci gaba da addu'a Allah ya bayyana Nihal.
In Allah ya yarda za a ganta. Ka daina cewa za ka koma. Baka san halin da na shiga ba ne da baka nan. Ba na iya ci, ba na iya sha. Kai ma ka san ba zan iya rayuwa ba in babu kai.
Hakan.
Ƙara ba ko bacci ma ba na yi. Yanayi, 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 yanayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Habibi, ya na kana fara'a yau, me muka samu?
Ai dole na fara'a. Abin arziki. Kin ga. Alhaji Mustapha, kin san mutumin kirki ne. Kayan sallah.
Wannan fa na waye?
Naki ne. Kayan sallan ki ne.
Alhaji Mustapha ya bayar a kawo min?
Tabbas. Yarinyar kirki Nihal ga kuma saƙo ta bani. Ta ce ki ɗinki naira 10,000. Gashi ni kuma zan ɗauki naira 2,000 zan saka a aljihuna.
Kai Habibi, dan Allah, kai ma fa an baka naka, kuma yanzu ana an sai ka ɗauka.
Ɗan adam kenan. Ni in karɓo kuɗin da shaddar in kawo miki. Baki san da shi ba. Sai dan na ce na ɗauki ₦2,000. Shi ne kike jin haushi. To, gashi na haɗa miki ma 2,000 gaba ɗaya, ki riƙe a. Gashi.
A'a, ni fa da wasa nake maka.
A'a, ki karɓi abinki.
Allah ni ba zan karɓa ba, ni in baka ɗauka ba zan karɓa ba gaba ɗaya.
To gashi na ɗauka. Shikenan?
Ba ma.
Na gode, gashi.
To shi kenan. Na gode, Allah ya saka musu da alheri.
Amin, amin, na gode.
Gaskiya mutanen nan, Habibi, suna ƙoƙari da Yanzu ka duba ga kayan sallah fa aka bayar ka kawo mu.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya mu ma ya kamata mu riƙe su da amana.
Shi yasa kika ga bana wasa da su. Aikinsu a gaggauce nake tafiya. Bana sanya.
To Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya bar zumunci kuma.
Amin, amin.
Na gode.
Na gode.
Sannu. Sannu.
Na gode.
Ko in ɗan kawo maka ruwa ka sha?
Ba damuwa.
To za ka ci wani abu ne in kawo maka?
Bari in huta.
A yi haƙuri Alhaji, ka san yanayin aikin namu, duk wadda doka ta biyo ta kansa to fa sai an yi aiki.
Wato duk da haka ban ji daɗin abin nan da ya faru ba. Kun fa san cewa yaran nan suna da iyaye, kuma yara ne ƙanana waɗanda bai kamata a ce an kulle su ba a kan laifin da kawai zargi ake yi, ba kan abin da ya tabbata ba.
Alhaji, duk yadda kake tunanin case ɗin nan fa ya wuce haka. Magana fa ake akan yarinya ta ɓata, kuma ana neman kuɗin fansa mai yawa a kanta. Kuma Alhaji, waɗannan yaran da kake gani suna cikin big team da suke takun saƙa da yarinyar nan a makaranta.
Duk da haka dai, tun da ba abu ne wanda yake zahiri ba, bai kamata a ce wannan ya zama hujjar da za a ce an riƙe yaran nan ba a kansa. A bari mana hujjar ta tabbata.
It's alright Alhaji, yanzu duk ba abin da ya kamata a ce an tada jijiyoyin wuya ba ne. Ba dai belin yaran nan kake so in baka ba?
Ƙwarai kuwa.
To zan baka. Amma Alhaji, abin da nake so ka sani shine duk lokacin da aiki biyo ta kansu muna da buƙatar su, to fa za ka kawo mana su.
Ba damuwa, ba ni da matsala akan abin da zai tabbatar da gaskiyar wannan lamarin.
To shikenan. Officer!
Gaskiya gwamnati idan ta bullo mana da wannan abun, wallahi kowa a cikinmu ba zai ji daɗi ba.
Ranka ya daɗe, ai wannan zancen banza ne. Ta yaya za mu fitar da maƙudan kuɗi bayan kuma buƙata ta biya? Gwamnati za ta kawo wani tsari na buƙatar haƙƙin mallaka na dukiyar duk wani ɗan siyasa.
Wato na fuskanci ta bullo da wannan tsarin ne don ta rage wasu daga cikinmu ta ɗora wanda take buƙata.
Kisan mummuke kenan take so za ta yi mana, a yanka abin ne tare da mu ta ce kuma za ta yi mana haka? Ta zo mana da haka don ta faranta wa al'umma?
Gaskiya ne.
A barista, yanzu takarduna nawa ne a wurinka na kadarori? Ba ku tafi ba ne?
Wallahi da ba mu tafi ba. Flight ɗin dare za mu bi.
Ok, haka ma yayi. How many days za ku yi a can?
To Daddy, ina tunanin ba za mu wuce sati 3 ba. Saboda akwai biki da za mu yi, zan dawo insha Allah.
So akwai wani abu da kake buƙata kuma?
Eh to, da kuɗin account na ya ƙasa gaskiya. Kuma time ya ja, yanzu ba zan iya zuwa banki ba gaskiya.
Ba damuwa, zan baka ɗaya daga cikin ATM ɗina dan akwai kuɗi a ciki kuma zai wadace ka duk buƙatunka.
Gaskiya ne Manir, ka yi duk abin da kake so, gwamnati ta mu ce.
Ai na zaci kamar na ce kada kowa ya shigo idan muna meeting.
Waye?
Ya na ganka a gidana ba tare da na gayyace ka ba?
Ranka daɗe, ba daga ni ba ne, kwamishina ne ya aiko ni.
To, saƙon me ka kawo mun?
Ranka daɗe, takardar gayyatar ɗanka ne a kan ɓacewar yarinya Nihan Nasir, budurwarsa.
Ƙara ba ko bacci ma ba na yi.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan ba su da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunansu a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki.
Haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta, sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta.
Wannan kyawawan halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day.
In an gano wata za a ga zara, Aisha Humaira ce ta Nura.
Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi breakfast ba, sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin ku.
Kin san koko? Da kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki, zan zama to mutum na farko da matarsa ta taɓa shigar da ƙaran wai baya cin abinci.
Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka ci kenan?
Ni fa gaskiya Alhaji na fa gaji da irin wannan abu.
Duk macen da bata kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce.
Banda ni a cikin rashin hankalinki.
Mai broda na in ya samu matsala na shiga uku.
Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa ƙafarsa.
Ba lalle ne ƙara.
Banda abinka Jabir, ai ciwon ba a ƙwaƙwalwa ta yake ba.
Wannan aure da ko shekara ba a yi ba, a ce ya haɗu da wannan ibtila'i, sai ka ce amarya mai fara kafa.
Bana jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwana. Ci nake kaman ba jikina.
My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa.
Yanzu ko ba za ku tausaya wa halin da nake ciki ba?
Insha Allahu babu wanda zai bari kai kukan damuwa.
Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari Mai tada hankali da takaici.
Kana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko?
Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni.
Sai mu roki Allah ya bamu ikon cin wannan jarabawar kuma ya bamu sauƙin rayuwa.
To yanzu ta ya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damuwa?
Ba komai, kawai ina ɗan lissafi ne.
Alhaji, da Allah ka taimake ni. Alhaji, Alhaji.
Na cusa ƙiyayya a zukatan mutane a kanki.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha.
Na.
Burina na neman rushewa. Me yasa Aisha? Me yasa kika zaɓi ki lalata zaman aure? Ki fita ki bani waje ko ni in fitan bar miki ɗakin. Ba na son ganin ki. Ƙaryaciya kawai.
Ba na buƙatan ki a nan, dole ne wai?
Ba dole ba ne. Idan na sake dawowa na ce ba suna na Aisha ba.
To kar ki dawo ɗin.
Hotel? Me kai ki hotel?
Na roƙe ki Aisha. Na roƙe ki, na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni. Saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so dubu. Shi sa ba za ki taɓa iya aje aikin ba.
Na yadda ina ce da kai da haram, kuma ba zan ije aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amananka, sai ka ɗauki duk matakin da kaga za ka ɗauka.
Me yasa ma nake tunawa da ita? Na tsane ki Aisha. Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da za ki je ki aiki a biya ki. Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin haram ba.
Kuma ita ce ma take siyo maka magani.
Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake cutuwa da kayan haram.
Ko aiki ko aurenta.
Yo sai me dan Aisha ta rabu da Nura.
Macuci, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Take kusa ki zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dafi. Na sake ki.
Aisha Humaira.
Mijinki wanda ya ɗawainiya da ke, ya tsaya miki har kika kai matsayin da kike a yanzu, mijinki da ya zame miki tsani da kika hau.
Abin ya kai har da gori?
Ai ban fara ba, baki ma ji komai ba.
Ba a yarinyar da za ta zo har cikin gidan mahaifina kuma har harabar gidan mahaifina ta zo tana gaya min magana.
Ke, kamun bakinki da mijina nake.
Ban yi mamaki ba dan ka faɗi haka. Dama shi ɗan giya ai komai ma zai iya aikatawa.
Ina da buƙata a wajenki.
Inna lillahi wa inna
Rama wa kura aniyar ta ai ba laifi ba ne.
Me abin yi?
Gaskiya dai.
Ni fa a jikina nake ji ni ce ajalin yarinyar nan.
Munafiki, sakarai, wawa, maci amana.
A'a Hajiya.
Ki dalla gafara munafuka.
Ke munafuka ce. Ba kya so na, ba ki ƙaunata. Na gode.
Kinga, wallahi ni ba abin da na sani, ban san komai ba.
Matata ce ta ɓata.
To ya ta ɓata. Kanka kake ƙara tunawa asiri.
Ban yadda ba. Dole za mu ɗauki mataki a
Za mu kira mu gaya maka inda za ka je ka tsinci gawar matarka.
Kar ku kashe mu matata.
Wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni.
Saboda ke ba matata bace.
Wallahi ni matarka ce.
Ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace.
Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu 9 da aure. Muna da ɗaɗa namiji, muna kiran shi da suna Jiniyo.
Ba zan iya rayuwa yanzu babu kai ba.
To wai me Maryam ta ɗauke ni da har za ta kai ni kotu?
Fito gaban shari'a.
To Hajiya, me hujja?
Kai ne hujjata da na dogara da ita a gaban alƙali.
Me yasa mijinki ya zaɓi da ya mallaka ma ɗanki gida da kimanin miliyan 900 shi kaɗai?
Ina ganin bai kamata a ce mai tambaya ta yi wanda ake tambaya irin wannan tambayar ba.
Wannan tambayar bai saba doka ba.
Mutuncin mu zai zube a idon duniya.
Abin da kuke faɗa fa ba zai yiwu ba, sai dai idan Maryam ce ta mutu.
Akwai wuta akwai aljanna ga wanda ya aiki na gari ko akasin haka.
Mu za ki gaya maganar banza?
Ina so kotu ta yi la'akari ta ga cewa mai tambayar tana ƙoƙari ne ta tirsasa wadda take tambayar ta faɗa abin da
Godiya nake ya mai girma.
To ai ko a nan baka da hujja akan duka abin da kake faɗi.
Ba a yi kotu don tursasawa ba, an yi kotu ne domin samun maslaha da kuma wanzar da zaman lafiya.
Lauyan masu ƙara ta gama magana ko za ta ci gaba?
Za mu tattara nazarci mu kai shi a kotu. Saboda wannan laifin da ya aikata.
Hukuncin kisa ne a kansa.
Dan Allah ka taimake mu ka kai mahaifiyarmu asibiti.
Ki dai kawai kin ƙi sadaukar da kanki domin ki cece ta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Jama'a, ku kawo mun ɗauki, na shiga uku.
Wai ke ba za ki daina zagin mu a gidan nan ba?
Ka matsa min na ce.
Laifin me na maka da za ka ƙara aure?
To ya gaya miki sai an yi laifi ake ƙara aure?
Wallahi ba ka isa ka ƙara aure ba.
Kina da damar da zaki furta komai, amma wallahi baki da wata dama da zaki hana komai faru.
Hujja! Shirin zai fara zuwar muku ne ranar Juma'a 24 ga watan Oktoba misalin ƙarfe 7 na dare a YouTube channel ɗin mai suna S Fulani TV. Sai kuma shirin zai sake zuwar muku misalin ƙarfe 8 a Saira Movies TV kafin zuwan shirin Labari Na. Hujja! Shin ka riƙe hujja ko kai ma da hujja kake tafiya?
Kar ki manta, namiji ba ɗan goyo ba ne.
Samsam maganar ki ba haka ba ne, domin namiji cikakken ɗan goyo ne. Na farko, maza su suka haife mu, idan ba 'yan goyo ba ne, ta yaya za mu rinka amsa sunanmu da sunansu? Na biyu, namiji zaki so, kuma namiji zaki aura, shine zai ɗauke miki duk wani nauyi na rayuwarki.
Na raini soyayya a mafarki na haifi jayayya a mafarki da na sani ƙeya tsumagiyar hanya.
From the great house of entertainment, Daɗin Kowa Global Resources present its first movie, Mafarkina web series.
Kaga abokina, ka san fa da zafi zafi ake dukan ƙarfe, gwanda mu je a take wasan nan da mu. Dan da ka ba labari gwanda a baka.
Sadaukarwar da ne miki a soyayya a baya, yanzu ba zan iya hakan ba, don haka ina so ki dawo min da soyayya ta.
Me yake damun ki, Bilkisu? Anya a hayyacinki kike kuwa?
Gaba ɗaya kun rikirkita kwakwalwata. Wai shin yanzu me kuke nufi da ni ne?
Kai haƙuri, ba wai son ka ba ne ba na yi.
Maryam, wani irin dalili ne wannan?
Kalaman soyayya.
Kalaman soyayya, Maryam.
Kalaman soyayya.
A Yazid Bello Daɗin Kowa movie sacrifice to Farah and Mifra M. Inuwa. Love, feelings, emotions, dedication, affection, desire, opinion, care, sensation, excitement and sacrifice. Mafarkina the web series.
Mafarkina, mafarkina.
Na tila ma tura kan na ƙara ganin ka da yarinyar nan. Na rantse da asamar na ƙara ganin ka da yarinyar nan sai na ma hukunci.
Kamar ya wace yarinya kenan?
Da mutuwa na ɗaukan mutum biyu, da tare za a haɗa mu.
Ni ma ba na so na rasa ki a rayuwata.
Tun da na rabu da Suleiman na kasa samun sukuni a cikin zuciyata. Domin kuwa kalaman soyayyarsa sun riga da sun gurɓata zuciyata.
Kin ganta zuciya ce. Idan ta tuna da wanda take so, tabbas sai ta yi ƙunan da ba a taɓa tsammani.
Ashe a gurinsa ka koyo soyayya.
Created and written by Yazid Bello Daɗin Kowa. Executive Production Daɗin Kowa Global Resources. Producer Yazid Bello Daɗin Kowa. Assistant Director Ismail Magajin M Sharif and Yazid Bello Daɗin Kowa. And directed by Muttaka Lazio. What is the result in the field of the battle? Watch out on Mafarkina. Mafarkina coming soon as inshallah at Daɗin Kowa Global Resources YouTube channel. Subscribe to our YouTube channel, Daɗin Kowa Global Resources.